Antin Yara, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da mana suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Antin Yara, littafi na 17. A littafin da ya gabata, littafi na 16, mun dakata ne daidai inda Maryam ta ce, "Ya na ji ma muryanki kina kuka, Lubuna?" Lubuna ta share ƙwalla ta ce, "Anti, Daddy ya saki Momi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A littafin da ya gabata ma saurari auren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Sadiya Tahir wanda ni Sadiq nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Zizi. "Sake fa kika ce, Lubuna?" Ta ce, "Eh," sannan ta katse wayar. Maryam ta kalli iyayenta ta ce, "Baba, wai daɗin Marwan ya saki Hajiya Khadija." Duk ba su ji daɗin labarin ba, amma babu abin da za su iya yi a kai. Haka suka gama cin abinci suka wuce don ƙarasa shirye-shiryensu. Kusan ƙarfe 10 ya Ibrahim ya kawo Lubuna gida. Idan suka daɗe suna magana, inda suka daɗe suna magana da baba kafin nan ya tafi. Ranan dai ba su yi wani baccin kirki ba don ma gobe za su yi tafiya. Maryam kuwa ta ma rasa mai ke mata daɗi a gidan duniya. Washi gari da safe mahaifin Maryam ɗin ya sanar da tafiyan da za su yi a masallaci don yi wa Maryam ɗin aiki. Sannan kuma ya sake roƙon jama'a a yi ta addu'a wa surukin nasa, wato Manush, Allah ya bayyana shi. Addu'a sosai aka musu a wannan lokacin ma na musamman. Da misalin ƙarfe 9:10 ya Ibrahim ya zo ya kwashe su a mota inda suka wuce hospital suka gaida mahaifin Marwan ɗin, sannan suka wuce airport. Ƙarfe 10:20 jirgin su ya tashi a Abuja. Suna sauka dama komai ya zama ready. Ya Ibrahim ya gama komai suka wuce suna zaune zaman jiran tafiya India a Abuja. Marwan kuwa suka yi ta addu'a har ma Rashida ta fara bacci. Shine ma ya ɗaga ta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita, sannan ya koma ya ta zama har ya gaji dai, sannan ya dawo shi ma. Haka dai suka wayi gari. Bayan sun yi breakfast ne Marwan ya sake komawa ɗakin, amma ba komai a ciki. Mamaki sosai yake, abu kamar a drama. Rashida ce ta biyo shi, haka dai suka sake dawowa ɗakin su inda take ce mishi ita ta sayi waya kuma ta yi ta kiran namban ma 'yan gida ma baya shiga, don haka ma ya bata namban su Majid. San ma Marwan ya ƙi, ya ma karɓe wayan gaba ɗaya. Nan Rashida ta yi ta fushi ta ce, "Wai ma me kake nufi ne? Ka kawo ni nan ka ajiye ni babu wani bayani. Jiya haka ma ka fito ka bar ni. Ba kai ka dawo da ni ba, sai da ma lokaci ya ƙure sannan ka dawo. Ina ka je ne ma, Marwan?" Cikin mamaki yake kallon ta, yau sunan shi ma ta kira kai tsaye. Ya ce, "Love, yau ni ne kuwa Marwan? Ni ne Marwan kike kira na da sunana? Sannan zargi na kike ko ma me kike? Domin dai wannan tambayoyin naki da alamar tambaya." Ta ce, "Eh, zargin ka nake saboda a birkice ka dawo jiya kamar ma wani bugagge. Idan ma ka gaji da zama da ni ne, ni kan ma ka maida ni gidanmu gaba ɗaya. Ka canza, ka daina bani haƙƙina. Idan ma ka sauya, ka koma bin matan banza ne a waje, to ka sallame ni, ni kan tafi gidanmu." Nan ta fashe masa da kuka. Shi kuwa Marwan maganganun nata ne sun mishi ma zafi sosai, gashi kuma dama yana da damuwa. Bai ce da ita komai bai fita ya bar mata ɗakin tana ta kuka. Shukura, wai ke wani irin muguwa ce haka eh? Ha, lalle kam Manush ka samu baki ko? Wallahi in dai ba zan same ka ba to fa sai dai in hallaka ka, ita ma Maryam ɗin ta rasa ka, tunda dai kai taurin kai kake ji da shi. Dan ka samu ma na sake maka ko? Na sake maka bakin ka ma ko? To kamin ban kwana Manush, sai mun haɗu a kamin ban kwana kawai, sai mun haɗu a kiyama. Ihu mai ƙarfi Manush ɗin ya sa. A wannan lokaci kuwa su ya Ibrahim za su tafi, dama wayoyinsu a kashe yake. Juyowa yana kallon anti, sai faman kuka take tana tsaye. Gunta ya zo shi da Lubna suka ce, "Lafiya anti muka ji kina kuka?" Kuka ta ƙara fashewa da shi ta ce san ma ba za ta je ba, ta fasa. Mutanen gun suka tsaya suna kallon su. Da ƙyar dai mahaifinta ya shawo kanta ta yadda, sai waige-waige take har ma suka wuce tana ƙwalla. Ya Ibrahim ma kallon ta kawai yake yi dan ma yana mugun ma tausayawa anti sosai. Haka suka wuce cikin jirgi tana tsakanin mutane. Ga mamanta da kuma Lubuna, jirgi dai ya tashi. Rashida kuwa ta yi kuka ta gode wa Allah, can dai sai gashi ya ƙara dawowa tana ta haɗa kayanta cikin kit. Kallon ta yake yi tare da tambayar ta, "Ina zaki je?" Ko kula shi ma bata yi ba, ta gama komai ta zo wucewa sai ya kamo hannuwanta ya matse ta a jikin bango yana cewa, "Haba love, me yake damun ki ne? Me yasa ma ba za ki min uzuri ba ne? Yanzu har ma za ki iya tafiya ki bar ni?" Ta ce, "Shi yafi komai sauƙi wallahi." Ya ce, "Love, baki gane ba ne, ina cikin damuwa, don Allah ki min uzuri please my love." Rungumo ta yi tsam a jikinsa ya ce, "Ina da buƙatar ki a tare da ni. Ke ce za ki kwantar min da hankali, amma kuma shine ma kike gaya min baƙaƙen maganganu kuma kike ƙoƙarin tafiya ki bar ni. Please love, Ki yi haƙuri love, I love you so much, kin ji? Hawaye ne ke bin idanuwanta inda ta ce, "I love you too, ba zan taɓa barin ka ba. Kai kaɗai ne, kai ne dai kuma ka janyo min haka ka ɓata min rai ai." Ya ce, "Ki yi haƙuri please, kin ji?" Ta ce ya wuce tana murmushi inda suke kallon junansu. Daga nan dai ta fara kissing nashi, shi ma haka, har suka sulala kan gado kai. Manush ne kwance a ƙasa baya cikin hayyacinsa, sai muryan wani mutum da yake ji yana cewa, "Manush, buɗe idanuwanka ka kalli jirgin su matarka yana tashi." Amma ina, Manush ba za ya iya ma kansa komai ba a wannan lokaci. Mutumin ya ce, "Manush, ga ta can fa anti cikin jirgi, daure don Allah ka mata fatan Allah ya kiyaye hanya." Shiru kake ji kamar gawa, ni kuwa haka na kama kallon su kamar ma a TV, babu halin ma in gane inda ma suke. Haka dai na ta cika baki ina zub da ƙwalla tare da kallon jirgin nan su anti har ma na daina hango shi. Ganin hakan ya sa mutumin da ya ɗauki Manush kamar ma an ɗauke wuta, haka na daina kallon su. Sai na koma Hilton gun su Marwan inda suke manne da junansu a cikin bargo. Dukkaninsu ga dukkan alama dai Marwan ne yana biya ma kanshi buƙata ne da kuma wuce abun nan ɗin nan dai. Mutumin nan dai bai tsaya ko ina ba sai gidan Manush, da har ma zai shige sai kuma ya tuna da cewa fa ai babu kowa a cikin gidan in banda mai gadi. Hakan ya sa ya bayyana a daidai bakin gate riƙe da Manush a hannunsa kamar dai yadda ake riƙe jarirai. Mai gadi ya ji ana buga gate kuma ma san ma mutumin ma bai kama hannunsa kusa da gate ɗin ba. Da sauri ya zo ya daina cewa, "Waye ne? Waye ne? Gidan fa babu kowa sai ni kaɗai, me kuke so ne?" Mai gidansa ne ya gani, wato Captain Manush a hannun wani tsohon mutum. Alhamdulillah, mai gadin ya furta yana ƙwalla farin ciki tare da cewa, "Allah maji roƙon bayinsa, alhamdulillah, alhamdulillah." Mai gadi ya kasa rufe baki ya kuma rasa ma me zai yi a wannan lokaci. Tsohon ya ce, "Ba mu tabarma mana." Babu musu mai gadi ya je ɗauko kafet nashi mai kyau wanda ma aka kawo mishi tsaraban Makka ya shimfiɗa a cikin rawan jiki ya ce, "Bismillah." Tsoho ya zauna tare da kwantar da Manush ya ce, "A hanya na same shi kwance babu yadda ma yake. Bayan ma na ɗauko sa ne nake tambayar shi inda yake, waye kuma mahaifinsa, shine dai ban ma samu amsa ba, kawai dai sai na ga hotonsa a gurare da dama dai an manna. Shine na tambayi jama'a suka kwatanta min gidansa tare da nuna min farin cikinsu." Mai gadi, Allahu Akbar. Tsohon ya ce, "Ni dai zan tafi, don haka akan hanya nake, na bar iyalina tana can tana jira na." Mai gadi ya ce, "Don Allah ka ɗan jira, bari na sanar da iyayensa." Amma sam tsohon ya ƙi, ya ce shi dai Allah ya bashi lafiya. Ba dan ya san yadda zai yi ba, don haka dai ya tafi, amma dai ina so ka gaya wa matarsa ina taya ta murna, ka ce mata mijin in ji baba kaji idan matar tasa ta zo. Ko da tsoho ya fito lokacin mai gadi yana kiran namban anti amma san ma baya shiga. Hakan ya sa ya kira nambar daɗin Manush, bugu ɗaya kuwa ya ɗauka tare da cewa, "Kana lafiya?" Mai gadi ya ce, "Lafiya lau Alhaji, sai alkhairi. Yau ga oga yanzun nan ma wani mutum ya kawo shi a motarsa. Wai yanayinsa yana nan alamar bai da lafiya, gashi nan." Daɗi Manush ne ya katse shi da cewa, "Kana nufin ma ɗana Manush?" Mai gadi ya ce, "Shi dai Alhaji, gashi nan amma baya halin lafiya." Subhanallah, gani nan. Dad yana ajiye waya yayi ta hamdala yana godiya wa Allah subhanahu wata'ala tare da ɗaga hannayensa sama. Da sauri ya kira malam da kuma aminansa da duk dai na kusa da shi ya gaya musu. Kowa ya ji labarin sai godiya yake wa Allah. Mahaifin Majid ne ya kira Majid suna hospital akan daɗin Marwan. Ko da ma suka samu labarin, murna da farin ciki baya misaltuwa. Shi kansa ma daɗin Marwan ɗin duk da dai cikin jikin nashi yana samun sauƙi yanzu. Jikin nashi kan akwai alamar tsanani amma alhamdulillah ya fara samun sauƙi. Amma sai da ya yi murmushi tare da yin godiya wa Allah ya kalli abokin ɗan nasa, duk da dai suna cikin burin ganin aminan nasu daga idanuwansu ya fahimci haka. A natse ya tashi ya zauna ya ce, "Kar ku damu Muhsin, ku je ku ga abokinku, ai na samu lafiya, ku isar min da gaisuwa ta a gare shi kafin na zo." Babu musu suka faki idanuwansa suka fita inda yake ta bin su da kallo. Manush kwance mai gadi ya ta yayyafa mishi ruwa amma san ma ko motsa baya yi. Daidai nan ne motoci suke ta hon a bakin gate, yayi saurin budewa suka shishigo. Daga daɗin Manush har abokansa Ban san su waye ma suka fi mararin ganinsa ba, har da gudu gudun su suka ƙarasa gun. Majid ne ya karɓi key ya buɗe gidan. Muhsin da Muhammad kuwa suka ɗauki Manush sai a cikin falo, inda duk gurin ya bi yayi ƙura. Akan kujera suka kwantar da shi kamar magawa, baya ko motsi. Kowa ya tsaya kallon Manush, inda kowa yake zancen zuciya kan yadda suka gan shi. Muhammad ya gwada shi ya tabbatar da cewa yana da rai. Hakan yasa aka yi ta masa addu'o'i, ana tofawa a ruwa, ana yayyafa mishi a jiki. Shi kuwa malamin nan Habbatu Sauda da dai sauran abubuwan haɗawa haɗin su kamar manjuda yake ta shafa mishi a jiki. Ai kuwa sai gashi ya fara motsawa a hankali, amma idanuwansa a rufe yake motsawa da dukkanin jikinsa. Murmushi abokan nasa suka fara yi tare da ci gaba da addu'o'i. Mahaifinsa ma addu'a yake ta yi mishi, shi kuwa malami mai ruƙiyya sai karatu yake a cikin Alƙur'ani mai tsarki. A hankali Manush ɗin ya fara buɗe idanuwansa yana rufe su, har dai ya buɗe garau, inda yake bin kowa da ke falon da kallo na mamaki. Garau yake kallon kowa ɗaya bayan ɗaya har ya gama, sannan ya ce, "Ruwa zan sha." Malam ya bashi ruwan addu'a, Muhammad da ya tallafo sa aka bashi ruwa ya shanye tas, ya ce a ƙara mishi. Hakan ya sa aka gane lallai ya dawo hayyacinsa, saboda Manush yana son shan ruwa sosai ko baya jin ƙishi. Bayan an ƙara mishi ne ya ce zai sha fruit. Hakan ya sa akan hakan yana nufin kenan yana jin yunwa. Cikin mintuna 10 Majid ya fito mishi da fruit, ya dawo ya wuce kicin ɗin ya ɗauki plate da wuƙa ya dai yayyanka masa yadda zai iya, sannan ya dawo ya ajiye a gaban Manush ɗin, inda yake ta bin su da kallo kamar ma bai san su ba. Majid ne ya ce, "Ga fruit ɗin ko?" Ido Manush ɗin ya sa akan fruit ɗin. Bayan wasu daƙiƙai sai ya girgiza kanshi alamar ma ba zai sha ba. Muhsin ya ce, "Ka sha mana abokina, na san kama da son wannan abun." Manush ya girgiza kai ya ce, "Ba irin wannan nake sha ba." Majid ya ce, "Kamar ya, wanne kake sha to?" Kafin Manush ɗin ya yi magana, Muhammad ya tuna da irin fruit ɗin da anti take mishi, sai ya ce, "Kana nufin ma irin wanda anti take maka?" Da sauri ya ɗaga kai yana kallon Muhammad ɗin cikin alaman tambaya. Muhammad ya ce, "Eh, na anti kake so ko? Mai irin fiskar ka?" Ihu mai ƙarfi Manush ɗin ya sa, wanda dukkaninsu sai da suka tsorata har da malamin. Manush ya ci gaba da ihu yana cewa, "No Dad, Shukura ce, wallahi ta cuce ni, ta gama da ni Dad." Ya riƙo dad nashi da ƙarfi yana kuka. Dad ya ce, "Son, saurara, saurara, mutane ne a nan, babu Shukura, ka saurare ni kaji." Hankali ya nutsu ya ce, "Dude." Nan ne abokanan nasa suka san cewa yana cikin hayyacinsa, tun da dai har ya kira su da wannan sunan. Murmushi suka yi tare da rungumon shi suka ce, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka. We are so happy to see Dude." Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce, "Thank you." Sannan ya kalli dad nashi ya ce, "Dad, mom fa?" Ya ce, "Suna nan a hanya, ita da direba za su zo da Abdallah." Murmushi Manush ɗin ya ce, "Ina dad ɗin Marwan?" Tare da juyowa da sauri ya sake kallon su Majid ɗin ya ce, "Ina Marwan?" Shiru suka yi, dan su ma tun da ya tafi suke ta neman sa, ban san ma inda ya je ba, tun da dai number shi ma baya shiga, kuma ma bai kira kowa ba har yanzu. Manush ya sake maimaita tambayar sa, "Ina Marwan?" Muhsin ya ce, "Kai ma ka san da yana gari ai da tare za ga mun zo." Manush ya ce, "Okay, dad nashi fa ina yake?" Dad ya ce, "Yana asibiti, baya da lafiya." "Subhanallahi, har da asibiti dad, me yake damunsa to?" Dad ya ce, "My son, kana da buƙatan hutu, don haka mu je gida, idan ma ka huta zaka ji komai." To ya ce da dad nashin, sannan yana kallon su Muhsin da alaman tambaya, "Ina anti?" Su kuwa da ke sun gane ma abin da yake son tambaya, baya so dad nashi ne ya ji saboda yana kunyan dad nashin ɗin. Sai suka ce, "Yauwa, ga su mom ma sun zo, sun iso." Ai Abdallah da Alfiya suna ganin dad nasu kawai suka ruga a guje suka je suka haye jikinsa. Ya rungumo su yana sauƙi ajiyar zuciya kaɗan kaɗan. Mum kuwa da Umma mahaifiyar ya Ibrahim hawayen farin ciki ne lulluɓe su, sun kasa cewa komai sai murmushin farin ciki. Manush ya ce, "Mum, Umma, ina yininku?" Suka ce, "Lafiya Manush, barka, alhamdulillah, Allah ya dawo mana da kai lafiya." Kunyan su yake ji sosai, bai iya sake cewa komai ba, sai su Alfiya ne da suke ta faman damunsa da surutu. Mum ta ce, "Ku zo nan, baya da lafiya, ku bar shi, idan ya huta sai ku yi hiran ko." Abdullahi ya ce, "Yau dai kan dai da daɗin mu za mu kwana." Mum ta ce, "Tabbas kuwa, amma sai kun dan bar shi ya huta." Da ƙyar dai Majid din ya lallaɓe su suka koma gun mum, inda malam din ya ce, "To alhamdulillah, ina ga shikenan, an yi zan tafi." Dad da alama ne dai akan su je waje su tattauna, inda malam ɗin ya bashi magani ya ce Manush ya dinga shafawa a jikinsa, sannan kuma ya samu hutu, kuma A dinga mishi karatu ko yayi da kanshi. Godiya sosai Dad ɗin ya mishi, ya bashi abun sadaka, amma san ma malami ya karɓa ya tafiyarsa. Mai gadi ne ya zo da wuri ya ce, "Alhaji, ogan ya tashi?" Dad ya ce, "Eh, alhamdulillah, yana halin lafiya." Mai gadi ya ji daɗi sosai ya ce, "To masha Allah, zan iya shigowa ko?" Dad ya ce, "Eh, bismillah." Tare suka shiga, ya gaida ogan nasu cikin fara'a. Manush ɗin ya amsa, sannan ya tafi yana farin ciki sosai mai gidan shi ya samu lafiya. Iyayen su Majid suka yi ta addu'o'i sosai, sannan suka tafi inda Dad ɗin ya raka su. Alfiya da Abdallah kuwa gurin wasan lilon su suka wuce, sai wasa suke. Bayan fitan su Dad na Manush ya ce wa Majid, "Ina Miyar ne?" Majid ya ce, "Ta je sunan ƙanwarta, ta haihu. Tun ɗazun ma nake neman nambanta don ma in sanar da ita, amma baya shiga." Manush zai yi magana kenan sai ga Dad ɗin ya shigo, ya ce, "To ku tashi mu tafi ko?" Babu musu suka tashi tare da tallafawa Manush ɗin ya tashi tare da ƙarewa gidan kallo, ko ina ya yi ƙura sosai. Haka suka tafi inda Musin ɗin ya ɗauko Abdallah a sama yana cewa, "Wallahi ni kam a gidanmu ma zan kwana." Musin ya ce, "Baka ga ma gidan ya yi ƙura ba ne? Ai dole ma sai an zo an yi share-share ko?" Manush suna tafiya a tare har gun mota, inda ya shiga motar su Majid yana riƙe da Alfiya a cinyarsa. Yana gyara mata gashi, sai raɗa yake mata cewa, "Ina mominki ne da su babanta?" Alfiya kuwa ta bashi amsa da ƙarfi ta yadda kowa ma zai ji, ta ce, "Ta yi tafiya ai, bata gaya maka ba ne?" Kunya sosai ya ji don su Dad ma sun ji su. Hakan ya sa ya yi shiru har sai da ma motar su Dad ɗin da su mom ɗin ya gaba, sannan na su Manush ɗin, inda shi da abokanansa kawai suke, sai kuma Abdallah, don sun ƙi ma bin su mom, sun ce gurin daɗin su za su je. Sai yanzu ne ma Manush ɗin ya juya da sauri ya ce wa Musin, "Kai, wai ina anti ne?" Babu wanda ya ce mai komai, kunyan su Dad ne ya hana shi tambayar wallahi. "Where is my wife?" Muhammad da ke driving ne ce, "Ba Alfiya ta baka amsa ba? Ta yi tafiya wallahi." Madi ya ce, "Tafiya mai nisa kuma?" Musin ya ce, "Aƙalla dai za ta kai 3 months kan ta dawo." Kallon su Manush ɗin ya tsaya yi ɗaya bayan ɗaya, ya ce, "Wai me yasa ma kake min haka ne? Ba wasa fa nake ba fa, kun san ni, ina Apple ɗina?" Abdullahi ya ce, "Daddy, Apple ta tafi India. Bata da lafiya ne, shine suka tafi da ita, mama da baba da kuma Uncle Ibrahim da Aunty Libna duka suka tafi." Isar su Manush hospital, Marwan yana bacci, amma dole ya farka don Abdallah ma sai da ya tashe shi yana cewa, "Baffa, tashi, ga Daddy ya dawo." Da sauri ya farka, inda ya nuna farin cikinsa sosai tare da miƙawa Manush ɗin hannunsa, ya janyo shi har ma zuwa inda yake yana riƙe da hannunsa, ya ce, "Ɗana, na yi matuƙar farin cikin ganinka sosai wallahi, Allah mun gode maka." Manush ya ce, "Na gode Daddy, ya jikin?" Ya ce, "Da sauƙi." Sannan ya tsuguna ya gaida Hajiya Khadija da ke zaune akan kafet, tun da ya furta cewa ya sake ta, amma sam ta ƙi tafiya saboda rashin lafiyan da yake ciki, kusan ma babu wanda zai kula da shi, shi yasa ma ta zauna. Ita ma ta nuna farin cikinta sosai ma da dawowar Manush ɗin. Haka dai suke ta hira sosai, sannan suka yi sallama, inda Manush ɗin ya ce mishi zai dawo zuwa bayan isha'in. Ko da suka fita, gidan TV Gotel da ke hanyar hayin gada ta hanyar Gire suka tafi, ma'ana gidan TV da rediyo na Alhaji Atiku Abubakar da kowa ya san shi. Shigowa suka yi inda aka so jin ta bakin Manush ɗin, kasancewar ko ina an ji labarin ɓatansa kuma an san cewa aljana ce ta ɗauke shi. Nan dai Manush ɗin ya fara bada labari kamar haka. Lokacin muna zaune da matata antin yara. Dan nan ma san ma ban fita aiki ba, muna hira. Kawai sai na ga wata mace tana kirana da cewa lokacin tafiyan mu yayi, don haka in zo mu tafi. San ma na yi banza da ita, sai tana ta ƙoƙarin cutar da anti da wani abu wanda ban san menene shi ba. Ganin hakan yasa na cewa anti ta ta kauce, amma ta ƙi saboda bata san dalilin faɗin hakan ba. Ni ko babu yadda zan yi don tafi ƙarfi na. Hakan yasa na miƙa mata hannuna, shine ban sake sanin komai ba sai bayan wasu lokuta da na buɗe idanuwana sai na ganni a wani gida na alfarma wanda babu alaman ƙofa ko window. Bayan na gama bin gun da kallo ne sai na maida kallo na gun ita wanda nake gani. Ce min ta yi, "Barka da farkawa, me kake son ci?" Na ce mata, "Babu komai, ina ne kuma nan?" Bayan na gama bin da kallo ne sai na maida kallo na gun ita wanda nake gani. Ce min ta yi, "Barka da farkawa, me kake son ci?" Na ce mata, "Babu komai, ina ne kuma nan?" Ta yi murmushi tare da cewa, "Masauki ne kenan, masaukinka kenan a nan. Zan ci gaba da zama har mu aure da ita." Na ce mata, "Ai ni ina da aure." Ta ce, "Wace ce matar nawa?"
Amma san ma na kasa tunawa da komai a kaina, bare ma har ma in kira sunan wani nawa. Ganin hakan ne yasa ta yi dariya tare da zuwa inda nake ta shafa kaina ta ce, "My Manush, kar ka damu, kar ka kuma tada hankalinka, ka kwantar da hankalinka, dan ma ka zama nawa, ni ma na zama naka yanzu. Ka ji? Don haka ka gaya min me za ka ce." Kaina na girgiza mata na ce mata bana son komai, ina so ne ta maida ni inda ta ɗauko ni. Amma sai ta ce ai na zo kenan, ba zan sake komawa ba, saboda na baro wannan duniyan mutanen na duniyan su. Yanzu na dawo duniyan su na aljanu. Ban iya cewa komai ba, ita ma kuma haka har lokacin sallah yayi, wato magariba. Ita da kanta ta zo ta ce min lokacin sallah yayi. Ta yi min nuni da wani gun a cikin inda muke wanda ma ba zai wuce taku 6 ba. Ta ce da ni toilet ne, idan ma ina da buƙata sai na je. Mamaki sosai na ji, don ni dai ganin gurin nake kamar ma irin kumbo kumbo ɗin nan. Aka jera musu kama da wasu dai alamar gwalagwalai, sai sheƙi wurin yake. Ban iya haƙuri ba, na nufi gurin a hankali. A jikin kumbo na ga wani guri kamar ma alaman ƙofa ce, amma kuma bai da wani girma sosai, don ko kaina ma ba zai shiga ba, bare ma kuma ni kaina. Gurin ƙofar na ɗan sa hannuwana sai na ga ƙofar tana ta girma kamar ma me. Ana buɗe gate mai taya, haka dai wannan ƙofa ta ci gaba da buɗuwa, inda idanuwana suka makance da wasu irin abubuwan burgewa da na gani a ciki. Ban san lokacin da na shiga ba. Na kusan ma awa ɗaya ina kalle-kalle kafin na yi alwala na sake saka hannuwana a gun sai ya buɗu. Tana tsaye tana kallo na tare da yin murmushi, ta yi min nuni da sallaya mai kyau. Na je na yi sallah a gun. Bayan na idar ne nake tambayanta ita ta yi sallah ne? Ta ce da ni ba ta yi, kuma ma ba za ta yi ba har sai na amince zan aure ta, idan ma ba haka ba kuwa ba za ta ƙara yin sallah ba. Cikin sauri-sauri na ce mata na amince zan aure ta. Ta ce to fa lalle inda gaske nake yi sai na tara da ita kafin nan ta yadda. Na ce mata addini na ya haramta hakan, ba zan ma iya aikatawa ba. Ta ce to shikenan, mu je a mana aure. Nan na ji zuciyata ta ƙi amincewa ma da hakan. Na ce mata ba zai yiwu ba. Idan ma za ki bauta wa Allah to fa ki yi don tsoronsa, amma ba don ma son da kike min ba. Don haka in har ma kina son aure ki ne, to fa sai kin koma ga Allah da zuciya ɗaya. Ta ce min za ta yi tunani akan hakan. To fa wannan tunanin nata ya kai kusan wata ɗaya bata gama shi ba, kuma kullum irin abun da take ce min kenan. Abun da ta saba min haka take min. Da farko wani abincin take kawo min wanda ma ban san shi ba, amma sai na ƙi, na ce mata ban san shi ba, na fi son irin wanda na saba ci. Ta ce min a ina ma kenan? Amma san ma na kasa ba ta amsa, don ma ban sani ba, bana iya tuna komai na kaina. Murmushi ta je ta kawo min abinci irin wanda ma na saba ci. Ko da cin abincin sai na ji irin garɗin mom ɗina ce. Da sauri-sauri na kalle ta har zan yi magana, sai ta katse ni da cewa irin abincin mom ɗinka ko? Na ce mata eh, ina mamakin kaina. Ta ce kar ka damu, nata ne a can na je na ɗibo maka, don na san ma ba za ka iya cin namu ba, kuma ba na so ka rame. Ni dai ina da niyyan tambayanka akan mom ɗin nan nawa. Ban sake nuna mata damuwa na ba kamar yadda ta nuna tana da niyyar tambaya ta. Ni kuma ban ƙara nuna mata zan mata magana akan mom ɗina ba. Kullum haka dai muka kasance har tsawon wata guda, kuma ba ta sallah. Idan ma zan yi bacci ma irin wannan kumbun ne dai a cikin gadona na alfarma yake da kayan sawa, komai da akwai. Bayan wata guda ta ce min ta amince, don haka ma ta fara sallah, amma ba ta yadda mu yi tare. Sai dai kowa ya nashi, sannan ban sa ina take kwana ba, sai dai kawai dai na ganta a duk lokacin da nake da buƙatar ganinta, kawai dai zan ganta kusa da ni. Ranar take ce min za ta nuna min wani abu, amma sai na sumbace ta. Sam na ƙi, sai na ga hoton anti a gunta. Idanuwana na buɗe sosai ina kallon fiskan, amma na kasa gane wace ce. Har yanzu dai. Karɓan hoton ne sai ta ɓoye, ta ce da ni idan ma kana so ka sake gani dole ne sai ka sumbace ni. Ni kuwa na ƙi, sai kuma na gane cewa anti ce. Sannan na tuna komai nawa a wannan lokacin. Da sauri na juyo gare ta na ce wannan anti ce, ai matata ce Apple. Apple nawa ne. Me yasa ma kika raba ni da dangina da komai nawa? Hmm? Ni kan ki maida ni, kin ji? Ki maida ni inda kika ɗauko ni.
Murmushi ta ce, "Ba zan maida ka ba, ba zan maida ka ba. Kama daina ma ɓata bakinka." Har ma zan sake magana sai ta ce, "Kama fa sumbace ni zan maida ka." Babu yadda na iya, haka dai na sumbaci bakinta cikin rawar jiki. Tun daga wannan lokaci ban sake gane komai ba, jin ta kawai nake a cikin jikina. Tana cewa, "Ka yi haƙuri my Manush." Wayan anti ta kira tana ta magana da ita a mazaunin ni ne, wanda ma babu yadda na iya bare ma in ƙaryata ta cewa ba ni ba ne, ba ni ba ne ke magana. Saboda a lokacin jikina ta shiga tun lokacin da na yi kissing nata. Haka kuwa ta sake kiran Ibrahim, amma ma cikin ikon Allah shi ya sake ganewa cewa ba ni ba ne ke magana, ita ce. Ta ji haushi sosai don cewa ma ta yi sai ta halakar da rayuwar anti. Shi ma ba ta yi nasara ba saboda irin addu'o'in jama'a da suke yi suke mana baki ɗaya. Da kanta ta bar jikina, inda na ji ta janye leɓɓanta daga nawa ta zauna a fusace. Inda yake a matsayin ɗakin kwanciya na na nufa na kwanta ina haki. Haka dai muka kasance. Wata rana sai ta tuna ma da ƙyar nake tuna da dangina, amma na ƙanƙanin lokaci ne kuma na ma sake mancewa da ke, na ma ƙara mancewa kenan sai kuma wani lokaci. Har ma na shafa wata kusan watanni 3 a haka, kuma ma bana ganin komai sosai kamar da. Idan ma na tambaye ta ina take zuwa sai ta ce min ai mutane ne suka saka ni a gaba, don haka dai bana da zama ni ma. Ma'ana dai addu'o'inku ne na ƴan uwanka, don wata rana ma gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ma toshewa yake kamar ma ba ita ba. Gaba ɗaya sai ta canza kamanni, ta yi ta ihu tana wasu irin abubuwa wanda ma bana iya jurewa kallon su. Sai dai in gudu zuwa ɗakina in yi ta kwanciya ta har sai na daina jinta. Saboda da zaran na shige makwancina to fa bana iya jin komai da take yi. Wata rana ta ce min in ta zo za ta maida ni gida, amma sai na rungume ta zan koma gida. Babu musu na rungumo ta, take ta ɓace ta rufe min idona. Bayan ya rufe ni idanuwana ɗin kawai na ɗan mintuna sai ta ce in buɗe. Ko da ma na buɗe sai ban ganta ba, kawai dai na ganni ne a wani shop tsaye a jikin mota. Sai duba ta nake ma da idanuwana ina ganin kayayyakin jikina da kuma agogon hannuna wanda ban san ma ya aka yi ma na gansu a jikina ba.
Saboda haka duka duka a nan gurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na kusa da na ƙarshe don jin yadda za ta kasance. Fatan dai za a yi haƙuri da mu kamar yadda aka saba.